Bismillahir Rahmanir Rahim. Ne ce, malam, ina da wanda nake siyo kaya a wajensa a kasuwa. Wata rana in siya a wajensa, wata ran kuma a wajen waninsa. Wata rana ce min yana gudun ya kai ni wajen da yake siyo kaya, ni kuma in guje masa, saboda a nan yake siyo kayan. Mu kuma sai mu siya a hannunsa. Neman alkawari in dai ya kai ni, to duk lokacin da zan je to zan sanar da shi don in bashi wani abu. To wala wani alkawari mun yi ta tafiya akan babu laifi ko kuma akwai haram a ciki? Eh to ai kaga an yi ta da wajewa. Ita kuma kasuwa da ka gani, wani fa ba yi da jari, ba shi da rumfa. Dan wannan ya nuna maka wane ka dan sallame shi, ya dan nuna maka wane ka sallame shi, da haka yake iyalinsa ce fa ne. Idan baka taimake shi akan abin gaskiya ba ma, zuwa zai yi wanda ba na gaskiyan ba. Saboda haka akwai sharika da ake kiranta sharikatu abdan. Ita sharikatu abdan, a ciki akwai sharikatu wujuh, akwai sharikatu abdan, akwai sharikatu mudaraba, akwai kuma sharikatu inan. Sharika guda huɗu muke da ita a musulunci, inda za ku haɗu kai da wani ku kasuwanci. To a musulunci kashe huɗu ne. Sharikatu abdan, dukkan ku makera ne, ko dukkaninku birkiloli ne, ko leburori ne, ko dukkaninku electrician ne, ko dukkaninku masu aikin walda ne, ko masu aikin wato abin nan ne. To sai ku haɗu ku kafa kamfani, sai ku dinga yin aiki tare, kuna raba riba da kuka samu gwargwadon yadda kuka yarjejeniya. Ka gani ina samun aiki, kai kana samun aiki, wata ran sai ka samu ni ban samu, wata ran samu kai baka samu ba. Kai fulamba ne, ni fulamba ne. Amma muka haɗu, duk kwastomomi na za su zama naka, kwastomomin ka za su zama nawa. Ranar da na samu aiki sai in kira ka mu yi tare. Ranar da ka samu aiki sai ka kira ni mu yi tare. Ranar da muka samu kuma ka samu na samu, sai mu je mu gama wannan da wuri, mu gama wannan da wuri. In muka samu na uku muka haɗa, to sai ka gan an ba mu aiki ba za a dinga jin kunya ba, saboda muna da yawa. Sai mu zo, wani ya faro ta ƙasa, wani ya faro ta sama, nan da nan mun gama. To shine sharikatu abdan. Sharikatu wujuh, yan kasuwa ne, ba su da jari, ba su da rumfa, amma suna da gaskiya, an yarda da su. Su sai su haɗa wane da wane ai kasuwanci a sallame su. Kai ina so in sai da gidana amma ban san me siye ba. Ni kuma ina so in sai gida, ban san inda ake siyarwa ba. To kaga waɗannan sun zama me? Sun zama dillalai. To dillancin gaskiya shine su ɗauko ka su kawo ka wajen mai kayan, ku daidaita ku sallame su. Ba su aje ka a can, su aje mai kayan a can, ana wata magana da kai daban, ana wata magana da shi daban ba. Ana gaya maka wani abu daban, ana gaya masa wani abu daban. Ba a so ka gan shi har abada, ba a so ya ganka har abada. Ba a so ka sanya aka yi da shi, ba a so a sanya aka yi da kai. To kaga wannan rashin gaskiya ta shiga. Kai gida nake so in siyar, ku kuka sani, to jama'a ku je ku tallata, su ce to kai ga mai gidan ga ka, ku yi ciniki. A gama ciniki, to mu muka kawo ka, da ba da mun kawo ka ba da ba za ka siya ba, da ba da mun kawo shi ba da ba zai siya ba. Kai ba za ka iya siyarwa ba sai da mu, kai ba za ka iya siya ba sai da mu. To wannan wahalar sai a sallame mu, a sallame su. Ka zo kana son ka sai kaya, kai baka san gari ba, sai su shige maka gaba, duk abin da kake so sun san da za a same shi da arha da sauƙi, sai su shige ma. Kamar yadda yanzu akwai mutanenmu da yawa 'yan Kano da suke Jidda. Idan ka haɗa kai da su za ka samo kaya mai arha. Sai ka zo wani abin an ce maka 10,000, sai su ce a zo mu shiga tsakiyar kasuwa wajen masu ba da sari, sai ka same shi a 3,000. Amma in ka tsaya na bakin hanyar nan sai su buge ka. Da yanzu waɗannan in suka yi maka wannan hanyar, ka je ka samo mai kyau da arha, ai kaga sai ka me? Sai ka sallame su. Sharikatu abdan kenan. Sharikatu mudaraba kuma, ɗaya ya iya kasuwanci, ɗaya kuma yana da kuɗi amma bai iya kasuwanci ba. Shi wannan da za a bar shi a kasuwa bai da abin siyarwa. Shi kuma yana da kuɗi, in ya shiga cutarsa za a yi. Sai ce to mu haɗa kai, ga kuɗi naka dinga juyawa. Ribar da aka samu sai a duba gwargwadon wahalar da aka sha, sai a raba, kai kana da percentage kaza, ina da percentage kaza. Musulunci ya da aka saboda amfani juna. Sharakatu inan kuma, a haɗa kai ai komai tare. Ka kawo miliyan 1, kawo miliyan 1, mu haɗa kamfani, mu yi kamfani miliyan 2. Ni darakta ne, kai darakta ne a cikin kamfani, jarin mu ɗaya da kai.
Shine sharikatu inan. Mu buɗe kamfani, share ɗin miliyan 1, kana da 50, ina da 50, mu je mu dinga yin kamfani, ribar da aka samu mu dinga rabawa. To kaga wannan ɗan kasuwa da ya kai ka inda yake siyowa, ai ya yarda da kai. To kamata ya tunda inda kake siyowan yanzu shi an yanke shi, dan abin da yake samu akai baya samu. To kamata ya kai kuma ka dinga sallamarsa saboda wannan abin alheri da ya maka. Da haka wannan ba riba bace, ba kuma cuta bane, saboda ya haɗa ka da mai kaya, ku je can ku yi cinikin ku. Shi kuma da ya haɗa ka da shi dama a masa. In ba haka ba, to masu gaskiya ba za a dinga taimakon su ba. Kaga dole ya aje ka anan, ya ce bari in je in gani ko akwai asuto. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.